To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa wannan sabon shirin namu na yaƙin Amurka da ƙasar Iran. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa a ranar Laraba, "A gare ni batun ya ƙare," lokacin da aka tambaye shi game da yiwuwar ci gaba da tattaunawa da ƙasar Iran bayan hare-haren ramuwar gayya da aka yi tsakanin ƙasashen biyu. Trump ya bayyana cewa shugabannin Iran a matsayin marasa hankali, yana mai cewa ɓata lokaci ne ci gaba da mu'amala da su. Farashin man fetur ya tashi da fiye da kashi 5 a ranar Laraba bayan Trump ya ce yarjejeniyar tsagaita wuta da Iran ta ƙare. Farashin ɗanyen man Brent ya haura da kashi 5.3 inda ya kai dala 78 kan kowace ganga, yayin da farashin West Texas Intermediate, wanda shi ne ma'aunin farashin ɗanyen mai a Amurka, ya ƙaru da kashi 5. Iran da Amurka sun ci gaba da musanyar hare-hare daga ranar Talata zuwa safiyar Laraba bayan wasu hare-haren da aka kai kan jiragen kasuwanci a Strait of Hormuz. Iran ba ta ɗauki alhakin kai hare-haren ba, amma gidajen talabijin na gwamnatin Iran ya ce akalla jirgin ruwa guda ɗaya ya yi watsi da gargaɗin da dakarun Iran suka bayar. Bayan kalaman Shugaba Donald Trump cewa yarjejeniyar tsagaita wuta da Iran ta ƙare, kasuwannin duniya sun shiga cikin fargaba. Farashin ɗanyen mai ya yi tashin gwauron zabo saboda damuwar cewa rikicin zai iya janyo cikas ga zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigar Strait of Hormuz, wanda ke da matuƙar muhimmanci ga jigilar man fetur zuwa sassa daban-daban na duniya. A cewar rahotanni, sojojin Amurka sun kai sabbin hare-hare kan wasu wuraren soji na Iran a matsayin martani ga hare-haren da aka kai kan jiragen kasuwanci a mashigar Hormuz. Daga bisani Iran ta mayar da martani da hare-haren makamai masu linzami da jiragen sama marasa matuƙa kan wasu sansanonin sojojin Amurka a yankin Tekun Fasha. Duk da cewa Iran ba ta fito a fili ta ɗauki alhakin kai harin jiragen kasuwancin ba, kafafen yaɗa labaran gwamnatin Iran sun ce aƙalla jirgi guda ya yi watsi da gargaɗin da dakarun Iran suka bayar kafin abin ya faru. Wannan ya ƙara dagula yanayin tsaro a yankin tare da jefa kasuwancin duniya cikin damuwa. Masu sa ido na ƙasa da ƙasa suna gargaɗin cewa idan rikicin ya ci gaba da tsananta, zai iya yin tasiri ga tattalin arzikin duniya, musamman ta fuskar farashin makamashi da kuma harkokin sufuri na teku. Bayan hakan ne sojojin Amurka sun ce sun kai sabbin hare-hare kan wurare sama da 80 a Iran a matsayin martani ga hare-haren da suka ce an kai kan jiragen kasuwanci. Bayan haka Iran ta mayar da martani da hare-haren makamai masu linzami da jiragen sama marasa matuƙa kan wasu sansanonin sojojin Amurka a yankin Tekun Fasha, ciki har da wasu wuraren Bahrain da Kuwait, a cewar rahotannin. Har ila yau an ruwaito cewa hare-haren da ake zargin da aka kai kan jiragen ruwa a mashigar Hormuz sun ƙara tsananta rikicin tare da jefa kasuwannin mai cikin fargaba. Sai dai abun na iya rikicewa saboda saɓanin kalaman Trump wanda ya yi a kan Iran, inda yake kiran mutanen Iran da cewa mutane ne marasa hankali. Iran kuma ta jaddada cewa duk wani harin da aka kawo mata za ta mayar da martani mummuna, sannan kuma tana ɗauke da alhakin kashe jagoransu da aka yi, wato Ali Khamenei, sai sun ɗauki fansan nan musamman akan Donald Trump, wanda shi ne ya sa aka farar wa ƙasarsu da yaƙi. Wato sun ƙara jan kunnen ƙasar Amurka da cewa idan ta kuskura ta ci gaba da kai mata hare-hare, to ƙasar Iran ba za ta yi ƙasa gwiwa ba, za ta mayar da martani masu zafi ta inda ba tsammani ba. Sannan kuma rikicin zai iya faɗaɗa ta yankin gaba ɗaya, wato Gabas ta Tsakiya ko ina wannan rikicin zai iya shafa. Sannan kuma ba su san ƙarshen rikicin nan ba, babu maganan ceasefire, babu maganan tattaunawa, yaƙi kawai za su sa gaba, ba za su saurari kowa ba. Suna ƙara jan kunnen ƙasar Amurka da cewa ta shiga taitayinta da wannan hare-haren da take takulo mata. Idan suka tashi mayar da martani bai musu daɗi ba. Sai dai shugaban ƙasar Amurka, wato Donald Trump, ya ci gaba da jaddada cewa yanzu shi tattaunawa da ƙasar Iran ma ya ƙare, wato yarjejeniyar MOU da aka yi da ƙasar Iran ya ƙare, ya zo shi ƙarshe. Me yake nufi a nan? Shin ƙasar Amurka za ta ci gaba da kai hare-hare kan Iran ne, ko kuma akwai wata dabarar da ake so a bi a samu a sasanta rikicin? Sai dai ba san me zai iya faruwa ba. Shugaba Donald Trump dai ya nuna cewa ƙasar Iran Mutanen cikinta, wato manya wanda ake tattaunawa da su, ba su da hankali, ba zai ci gaba da tattaunawa da su ba. Mu ƙara sa ido mu ga me zai iya faruwa. Shin Donald Trump yana shirin farmakan Iran ne da makamai, ko kuma wata salon siyasa ne wanda yake so ya bi da ƙasar Iran?